Il faudrait que ce soit retourné en colon en disant
Mu muka baiwa shugabannin ƙasashen Afirka shawarar sake fasalta zaman sojan mu a nahiyar, saboda mu masu ɗa'a ne muka ba su damar su faɗa a fara ji daga bakunansu. Ba don mun yi ɗa'a ba za a juya magana ana cewa an kore mu daga Afirka.
avec le Nigeria.
Waɗannan kalamai na shugaban Faransa sun ɗauki hankulan jama'a a nan Nijar, inda wasu 'yan ƙasar ke cewa gaskiya ce ta yi halinta. Wani ɗan fafutuka na ƙungiyar MPCR, Ibrahim Namaiwa, na da irin wannan ra'ayi.
Abubuwa ne waɗanda dama shugaban ƙasar Nijar Brigadier Abdulrahman Tiani duka ya haɗe su. Sai ga shi Emmanuel Macron shi da kanshi ya haɗi yadda shugaban ƙasar Abdulrahman Tiani ya gai haka ne.
Nous avons proposé aux chefs d'État africains de réorganiser notre présence. Comme on est poli, on leur a laissé la primauté de l'annonce.
Shugaban na Faransa da ke jawabi wa jakadun ƙasar a taron taya murnar shiga sabuwar shekara a jiya Litinin 6 ga watan Janairun 2025 na cewa mu muka baiwa shugabannin ƙasashen Afirka shawarar sake fasalta zaman sojan mu a nahiyar, saboda mu masu ɗa'a ne muka ba su damar su faɗa a fara ji daga bakunansu.
Ne vous inquiétez pas, c'est nous qui l'avons. Et parfois, il a fallu écouter. Et je vais pas parce qu'on est poli et correct et qu'on fait nous-mêmes, il faudrait que ce soit retourné en colon en disant
Ba don mun yi ɗa'a ba za a juya magana ana cewa an kore mu daga Afirka.
ils sont chassés d'Afrique.
Emmanuel Macron ya ci gaba da cewa,
On aura des bases stratégiques,
za mu sake buɗe wani sabon babi a yarjejeniyar tsaro ta hanyar kafa sansanonin musamman, mu kuma ƙarawa sansanin Jibuti ƙarfi. Za mu buƙaci abokan hulɗa su bayyana abin da suka fi buƙata a wannan fanni. Za kuma mu fi mai da hankali kan ba da horo da kayan aiki da samar da bayanan sirri. Mu kuma duba ƙa'idodin yarjejeniyoyi, sannan mu tantance girman barazanar da za a tunkara, kamar yadda muka yi a 'yan shekarun nan da Benin, wacce ba a taɓa samun irinta ba. Haka kuma muna da niyyar ƙulla irin wannan yarjejeniya da Najeriya.
comme on l'a fait ces dernières années avec le Bénin, relation inédite, comme on va le faire avec le Nigeria.
Waɗannan kalamai na shugaban Faransa sun ɗauki hankulan jama'a a nan Nijar, inda wasu 'yan ƙasar ke cewa gaskiya ce ta yi halinta. Wani ɗan fafutuka na ƙungiyar MPCR, Ibrahim Namaiwa, na da irin wannan ra'ayi.
Abubuwa ne waɗanda dama shugaban ƙasar Nijar Brigadier Abdulrahman Tiani duka ya haɗe su. Sai ga shi Emmanuel Macron shi da kanshi ya haɗi yadda shugaban ƙasar Abdulrahman Tiani ya gai haka ne.
Emmanuel Macron ya ƙara da cewa,
Aucun d'entre eux ne serait aujourd'hui avec un pays souverain si l'armée française ne s'était pas déployée dans cette région.
ina gaya wa shugabannin Afirka waɗanda suka gaza gaya wa al'ummominsu gaskiyar lamari, in ba don Faransa ta girke sojojinta ba, to kam da ba za su yi shugabancin wata ƙasa mai 'yancin kanta ba. Chadi da Senegal, waɗanda a yanzu ayyukan ficewar sojan Faransa ke gudana, sun yi tur da jin kalaman na shugaban Faransa. Ministan harkokin wajen Chadi, Abdurrahman Koulamallah, a sanarwar da ya fitar ya bayyana cewa tallafin Faransa ga sojojin Chadi bai taka kara ya karya ba. Jarumtar dakarun tsaron Chadin wani abu ne da ya samo asali daga jajircewar al'ummarta. Shi kuwa Firaministan Senegal Usman Sonko ya jaddada cewa ficewar sojan Faransa wani mataki ne da Senegal ta ɗauka a matsayinta na ƙasa mai 'yancin kanta. Ba inda aka yi wata shawara ko batun sulhu da Faransa, saboda haka maganganun shugaba Macron ba su da tushe.
Kamin shekara 2013 da suka zo ƙasar Mali, kar ya manta da cewa mu kakin nan mu sun je sun ka kare ƙasar Faransa game da mamaye wanda shugabannin ƙasar Jamus na wannan lokacin suka so su yi musu.
Faransa, wacce ta fara girke dakaru a shekarar 2013 a Mali, na fuskantar turjiya a ƙasashen Sahel tun daga shekarar 2022, inda jama'ar Mali da Burkina Faso da Nijar suka kori dubban sojojin da ta girke da sunan yaƙi da ta'addanci. Al'amarin mai kama da annoba ya afkawa dakarun Faransar da ke Chadi, kamar yadda a farkon watan nan na Janairu Senegal da Cote d'Ivoire suka bi sahu. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.